Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya sake warkar da wani patient ɗinmu mai ɗauke da ƙwayar cutar HIV. Wallahi ahad, cutar HIV tana da maganin da ake warkewa har abada. Sai dai in baka je inda maganin yake. Ta yaya za a ce baka yi mamakin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ka tare da ni'imomin da ya maka ba, amma kana mamaki akan an warke daga wata cuta? Sakamakon likitocin zamani suna ɗaura ku akan aƙidar cewa ba a warkewa. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa kafin ya saukar da cuta sai da ya saukar da maganin ta tukunna. To da maganar wanda ya samar da kai daga babu da maganar likitocin zamani, wanne zaka bi? Kuma shi ya halicce su. Kada ka sake cikin hikima ana ƙaryata Allah tare da kai. Zaka sha wahala matuƙa rayuwarka, madadin ciwo ya zama maka kafara sai ya zo ya zama maka alaƙa. Ya kai ɗan uwana, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya maka baiwawaki da dama ta ɓangaren lafiya, ta rashin lafiyan ma duka ya baka magani ingantattu. Da maganin gargajiya da maganin musulunci dukansu ingantattun magunguna, sai dai in ka je ka yi magani daban, cuta daban. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk maganin da aka sha shi ba akan ka'ida ba to tabbas ba biyan buƙata. Tambaya: kafin zuwan likitocin zamani shin da wani magani ake amfani? Bayan zuwan su dai ka san ba wahayi aka musu ba, to a ina suka samo nasu? Ka san dai ba wani mai kun fa kun sai Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ita magani duk inda zaka je ka warke ka je, amma banda gun mutum biyu, boka da ɗan. Mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya ba mu kowa lafiya kuma ciwon kowa ya zame masa kafara, amin. Shawari na gaba shine kada ka yadda a ɗora ka akan magani ba tare da an gwada ka an ga me yake damun ka ba, domin yanzu komai da ilimi ake. Ga wanda yake fama da wannan cuta ta HIV ko kuma wata cutar daban, za a iya mana magana ta WhatsApp ko kiran waya ta wannan namba da yake jikin allon Darus Thaqafa.